To fa, yau ɗin nan ƙasar Faransa ta yarda da cewa za ta dawo da Najeriya dala miliyan 150 da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abacha ya kai Faransa ya ajiye. Kamar ta gani, ministan Turai da harkoki ta wajen Faransa mai suna Catherine Colonna ta shaida Baba Bola Ahmed Tinubu a ziyarar da ta kai masa ɗazu a ofis ɗinsa. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, duk wani gidan jarida da ya wallafa wannan labarin cewa yake fa kuɗin Janar Abacha ya sata, kamar da kuke gani nan daga BBC Hausa. Wannan kuɗin da ake magana a kai fa, dala miliyan 150 nan da aka ce ya je ya ajiye a Faransa fa, zai iya cire 'yan Najeriya da yawa daga cikin talauci. Babban adalcin da zan yi masa a nan shine in ce ya kai ya ajiye. Domin daga rasuwarsa 1998 zuwa yau, wajen shekara 25 kenan, duk shekara kusan sai an karɓo kuɗin da aka ce ya je ya ajiye a wata ƙasar ba tare da rekod ba. A 2002 har da 1.2 billion. Magana ta gaskiya, ban ɓoye muku ba, abin da yana mugun ɗaure min kai. Za ga wasu mutane sun ce ai sharri ake masa saboda an ga ya rasu, amma kuma na ga ba shi kaɗai ne da sai yana kan mulki ba, Yar'adua ya rasu, shi me yasa ba a kawo nashi ba? Wasu ma na ga suna cewa ai wasu mutane ne suka saci kuɗi, da kuɗin ya fito kuma saboda sun ga shi ya rasu, shi kaɗai ne bai iya cewa bai yi ba, sai suna tura masa laifin. Amma fa al misali, a wannan karin ƙasar Faransa ne suka taso takanas ta Kano suka zo suka faɗa, suka ce su da wannan kuɗi. Ni dai sai dai kawai na ce Allah Subhanahu wataala ya bayyana gaskiya, domin ban san me ma zan ce ba. Amma shin kuna ganin da cewa ya sata ɗin ko kuma dai kawai sharri ake masa? Allah Subhanahu wataala ya samu dace.